Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Tawa Ta Same Ni na Halima Abdullahi Kemashi, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Ban yi magana ba na ji muryar Anti Mimi tana cewa, "Darling, baka ɗaga wayata ba, ina ka shiga dan Allah? Ga abin hajiya ta aiko mana da shi. Ka zo ka ci dan Allah." Na rasa abin cewa, wani baƙin ciki ya turnike min zuciya. Na yi da na sanin ɗaukar wayar da na yi. Ba na son na yi magana kuma ta ji muryar mace, don ko ni aka yi wa haka ba zan so ba. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta ce, "Hello darling, kana ji na?" Sai na kashe wayar. Mama ta shigo ta ce, "Ashe sun fita, ban ga wucewar shi ba." Na ce, "Bai wuce ba fa, suna tare da dakta. Ga wayar shi nan ma ana ta neman shi. Yanzu nan ma ya gana ta kira ni tana ce min ga ta nan a gidanmu. Na ce mata ai muna asibiti. Ta ce tana nan karasowa. Na ce ni ma mama da ma an sallame ni don na ji sauƙi. Mama ta ce likita ya ce sai gobe. Antiya gana na shigowa, Adams da Mami da Amira suka shigo. Yarsu na ya gaida mama, ta ja antiya gana suka fita. Adams ya dube ni, "Ke yar gidana, ya haka ta faru?" Na yi murmushi sannan na ce, "Ikon Allah kenan Adams, ba abin mamaki ba ne ko da mutuwa aka ce na yi." Ya tsare ni da ido, "Karki ja min yar gidana, karki min fatan mutuwarki don ban san halin da zan shiga ba." A raina na ji zan iya auren Adams gaskiya, ba zan tabbatar ma da yayin muzancen shi ba. Shi kamar maye yake, in har dai zai zauna da mutum sai ya san halin da yake ciki. Adams ya dawo da ni daga tunanina, "Kin yi shiru yar gidana, ko jikin ne?" "A'a, kaɗan kaɗan ƙirji na ke min ciwo." Su mami suka min sannu, yayin mu ne ya sallama ya shigo. Ganin Adams ya bashi mamaki, sai na ga ya ɗauke fuska a ɗaure. Hannu ya ba Adams suka gaisa, sannan ya ce, "Dama na so daga nan gidan Nasir zan same ka. Mu je ku gaisa da amarya, sannan mu kai ku airport. Ina su John suke?" "Sun tafi da Nasir, ni ma yanzu na je sallama da yar gidana. Shine na samu su mami suka yi min bayani tana nan sai muka zo. Amma fa ina ganin ba za mu tafi tare da su John ba." "Because of what?" Yayan mu yayi saurin tare shi da tambaya. Adams ya ce, "Kana son sani ne? To saboda sister ɗinka." Yayan mu ya ce, "Yana da kyau, ka san su ma ta Lagos za su tafi. Don haka mu je mu sallame su." Adams ya dube ni, "Zan dawo yar gidana, kin ji ko?" Gida na ɗaga, shi ko yayan mu harara ya sakar min ya wuce abin shi. Mun jima da su mami sannan muka yi sallama. Su kan yayan mu suna fita sai gidan Nasir, inda rigima ta sarke tsakanin yayanmu da Adams. Yayanmu ya nuna shi, "Kai Adams, kana mantawa da halina. Ka san fa in har na ce no, ba mai canza min ra'ayi ko? Ka san haka fa, ka fi kowa ma sanin hakan, amma kana ɓata ma kanka lokaci ne a banza." Adams ya dafa yayanmu, "Maska, na maka alƙawarin barin ƙanwarka akan sharaɗi guda biyu. Na farko, in ta ce ba ta sona. Na biyu kuma, in ka gaya min hujja mai ƙarfi da baka son na neme ta. Ka fahimta?" Ya mai ce, "Dan so ba ta son ka, maganar hujja kuma babu. Ka san baka isa in maka ƙarya ba. Bayan tana da wanda take so dan tsaya maka ka aure ta, amma yanzu I'm sorry to say ba za ka aure ta ba. In kuma za ka ɓata lokaci to kenan." Adams ya kule, "Maska, na gama sanin kai ma yarinyar nan santa kake yi tun ranar da na samu labarin ba daddy ɗinka ne ya haife ta ba." Ya mai wata 'yar dariya mai kama da yaƙi, sannan ya dubi su Nasir, waɗanda suka yi cirko-cirko suna duban abokan juna mafi kusantar juna a ƙasarsu ta Ingila suna rigima akan 'yar ƙaramar yarinya, kamar yadda Maska yake kiranta. "Kun ji shi da wani magana, kai kanka ka san idan ina son ta baka isa ka neme ta ba. Bayan haka ba ni da ra'ayin auren ƙananan yara don ba na son raini, so please and please ka bar maganan nan ma don za mu iya rabuwa da juna." Adam ya ce, "I'm so what don mun rabu? Na shirya." Nasir ya ce, "Don Allah ku saurara haka. Kai Maska, ka yi haƙuri mana, tunda ka san ko shi wane ne, in yana da wata matsala ne sai ka mishi bayani. Ga matsalar ka shi yasa kaga inda gyara sai ya gyara." Ya mai ce, "Adams namiji ne, ba shi da wata matsala, sai dai ya nemi matar shi a gaba." Adam ya ce, "Ai na samu yanzu, kai kuma baka isa ka hana ba. Oke, za mu gani."
Kana proud ɗin baka taɓa neman abu ka rasa ba ko? To za ka faɗi a wannan, in ji Maska. Su Joyin da su Nasir ne suka ba da baki kafin su yi sallama, amma banda Adams nan ya ce sai ya ƙara kwana 2. Sun kai su airport sannan suka wuce gidan amarya wacce ta cika fam da fushi. Ya mai dube ta, "Madan, ki min afuwa. Kisa ina tare da baki, yau za su tafi." Lokacin da yake zaunawa kusa da ita, su Nasir da Adams ma suka zauna. Ta ɗan yatsa na fuska sannan ta gaishe su, ya ce, "Yunwa fa muke ji fa." Ta dube shi. "Ba ku ci abinci ba?" "Ayya, gashi na yi bakin ƙawaye na. Mummy na ce ta rako su, shine suka cinye abincin gaba ɗaya." Ran shi ya sosu sosai amma sai bai nuna ba, sai ce, "Shikenan. Kawo musu wani ɗan abin shan mana." Ta miƙe tana karairaya. Nasir ya bi ta da kallo sannan ya ɗauke kai. Shi ma irin matan nan ba sa burge shi, san ba ta son mutane. Ya ci a ce yadda suke abokan Maska a ce sun saba, amma ita sai girman kai kamar ɗan wani da wata. Gashi da gani za ta yi ruwa. Kai shi kenta ma ba burge shi yake ba, face mace abu shaka fari ne da hanci kawai, shi kuma bai ma cika son dogon hanci ba. Tunanin shi ya katse shi lokacin da ta ajiye musu robar ruwa da kofuna. Kunya ta kama yayanmu, ya dube ta. "Ke ba wani mai ɗan zaki ne? Ba na yi wa Kabir waya ya kawo drinks ba?" Ta ɗan yatsa na fuska za ta tashi. Nasir ya ce, "No, yi zamanki. Dan ni dan ma nake, sai dai ko Adams." Adams ya zuba tagumi yana tunanin Iman. Ya ce, "Am okay, ni ma a ƙoshe nake." Sun ɗan hira sun ita bata ma sa musu baki ba, TV kawai take kallo. Ko da za su tafi bata yi musu magana ba. Sai Nasir ne ya ce, "Mu mun wuce." To kawai ta ce suka fita. Ya yi musu rakiya ya dawo. Su kuma suka nufi wurin ma asibiti. Washe gari aka sallame ni na dawo gida da ƙudurin tusa san Adams a zuciyata, don haka duk sintirin da yayan yake yi bai burge ni ba. Duk da in har na gan shi ban daina faɗuwar gaba ba, kuma san shi na nan daram a raina. Daren ranar sai ga Adams ya zo min sallama yana min bayani don za su yi wani wasa ne a club ɗinsu, kuma wasan yana da muhimmanci sosai. Da ba zai tafi ba, gashi ba Maska, bai kamata kuma shi baya nan ba. Na ce, "Ba komai, na ji sauƙi, kuma ga waya nan ai." Ya ce, "To bani nan ba ɗinki. Idan ya so in na je sai na dinga kiranki, sannan ki bani tabbacin kina so na, don Maska ya gaya min kina da wanda kike so, haka ne?" Na ce, "Batun wanda nake so dai bai taso ba, don babu, sai dai game da kai. In mun yi waya zan sanar da kai. Ina jin kunya ne yanzu." Ya yi murmushi, "Shikenan yar gidana." A zuciyata na ce, kunyar ƙanyar da zan maka ne yasa ba zan iya faɗa maka baki da baki ba, don na san ba wai ina son ka ba ne ba, burge ni kawai kake yi. Kyautar wani kyakkyawan agogo da turare ya yi min. Na yi mishi godiya, muka yi sallama, sannan ya ce min idan ya samu sukuni zai zo ba da jimawa ba, kuma jiya ya gabatar da kanshi a gurin Alhaji. Da sauri na dube shi, "Me ya ce maka?" Ya ce kar na damu, gurin su manya ba matsala in dai sun yi bincike sun gano asali na a Ghana. Na ce, "Yau Adams, kana da yare ne?" Ya ce, "I, mu asalinmu Fulanin Yola ne, 'yan Adamawa, zama ne ya kai kakanninmu Ghana. Suka haifi iyayenmu, mu ma aka haife mu a Ghana. Na yi karatuna duka zuwa digiri, wasan ƙwallo kuwa ina firamare nake zakara, kuma ni ne babba a kaf gidanmu. Ƙannena 14, maza da mata. Matan babana biyu ne, kuma har yanzu muna zuwa Adamawa, kuma su ma suna zuwa. Babana yana da sarautar Matawalle, don haka duk sallah familinmu a can muke yi, ko ni in ina gida tare muke zuwa. Kin fahimci takaitaccen tarihi na?" Na ce, "Na gane." Ya ce, "To shikenan. Sai ki shirya, in mun yi aure duk sallah za mu zo daga Ingila, Adamawa za mu sauka. Hakanan in kin haihu a can za ki zauna ko? In bebi ya yi kwari sai na zo na tafi da ku." Dariya na yi na ce, "Adams kenan, har ka tsara komai." Ya ce, "Yes, haka kullum nake mafarki." Na ce, "To baka faɗa min me kai digiri a kai ba, sannan cikakken sunanka?" Ya ce, "Na yi digiri akan account, cikakken sunana shine Adamu Salisu Adamu. Abokanai suka mai da ni Adams, sai ya zama har a JC na Adams suke saka min. Kin ji yadda abin yake." Sai na ji Adams ya ƙara bani sha'awa, kuma zan iya kukutawa in aure shi. Mun yi sallama da shi, na yi mishi rakiya har wajen gate, muka yi sallama akan sai na ji shi a waya. Ni da Mami da Amira tafa muke kan hanyar mu ta zuwa kasuwar unguwar Rimi. Za mu raka Mami ne amsar ɗinki. Muna tafi muna hirar Adams. Na ce, "Mami, ni fa yanzu Adams kawai na tsaida ma zuciyata, duk da na san cewa ba shi ne zaɓin zuciyata ba. Zai fi mun kwanciyar hankali." Amira, na goyi da bayanki. Mami ta ce, "Sam ba za ta yiwu ba. Kina tunanin shi ba shi da wata matsala daga dangin shi, sannan ba shi kike so ba. In kika jure wani abun, wani ba za ki jure ba, musamman ma da yake ba shi kike so ba. Gara wanda kike so za ki haƙura da wani abin albarkacin sannan. Shi so daban ne." Na ce, "Mami, Hajiya Yaya da Hajiya Laure ba za su bari na zauna lafiya ba, sannan da wanda nake so shi baya so na.
Gara wanda nake ki shi yake sona, zan lallaba Adams ɗin. Mun tsallaka daidai shagon Ubale muka shiga cikin kasuwa, sai ga wata mota ta tare mana gaba. Baka ce wulik. Mami ta ce motar nan ta yi min kyau. Kafin a yi magana har mai motar ya fito. Wani mummunar faduwar gaba na ji yayin da muka faɗa ido da mai motar. Shi ma ni ya tsira wa ido yana kallo na. Mami ta ce kin san shi ne? Na yi ƙarfin hali na ce a'a. Na ji hannun Amira, jikina ba ƙarfi. Sai mutumin ya ce uwata, ni za ki gani ki wuce uwata? Kin bani mamaki uwata, zo kar ki tafi. Ina Habiba? Sai na soma kuka mai ƙarfi, mutane kallo na suke yi. Ya bar jikin motar ya nufo ni. Da gudu na tsallaka titi na nufi layinmu. Ina jiyo muryar shi yana faɗin uwata kar ki kuma tafiya ki bar ni, zo mana mamana. Ai sai gida ina tafa ina kuka kamar wadda aka ce mahaifiyarta ta mutu. Ban damu da kallon da mutane suke min ba. Jikin mama na faɗa tana zaune a firgice, ta tashi tana faɗin lafiya menene haka? Ina sai kuka da ruri nake yi. Mami da Amira suka shigo a sukwane. Mama ta ce Amira me ya faru? Hankalinta a tashe take maganar. Amira ta ce mama muna tafiya za mu shiga kasuwa, sai ga wata sabuwar mota har muna cewa kai mai motar nan ta haɗu. Kawai sai mai motar ya fito, yana ganin Iman sai muka ji ya hau cewa uwata dama kina nan uwata zo nan. Kawai sai muka ga ta sa kuka ta rugu. Shine mutumin ya ce mun san gidansu? Muka ce i. Shine ya ɗauko mu, yanzu yana nan waje wai ya ce mu kira ki. Mama ta ce ba ku da hankali, daga ganin mutum sai ku nuna masa gidanku? Da ma ya tafi da ku. Ta daka musu tsawa, maza ku je ku ce masa ba zan fito ba, a ina ya san ni. Amir da mami suka haɗa baki, wallahi mama yayi kama da Iman sosai. Mama ta ce ba shi ba ne ba, na ce ku je ku sallame shi mana. Cikin kuka na ce mama babana ne fa. Mama ta yi shiru, dama na san ta gane. Can sai ta ce Amira ki je ku ce mishi mijina baya nan, don haka ba zan iya ganin shi ba. Su mami suka same shi ya kefa kai jikin sitiyarin mota. Mami ta ce baba. Da sauri ya juyo ya sharban da ya ji wannan kalmar. Yana kishin jin kalmar nan. Gazatan shi Iman ce, amma sai ya ga yaran ɗazu. Ya dube su, ina Habiban? Suka ce ta ce mijinta baya nan shi yasa ba za ta iya ganin ka ba. Ya shiru, ji yake tamkar ya fasa iyo. Wai ma shin da yaushe ya saki Habiba? Me ma ta yi mishi sannan me ya raba shi da yar tilan diyarsa? Duk bai san amsar ba. Hakika ya yi rashin mace mai biyayya da sanin ya kamata. Kila ma da suna tare da yanzu ya sake samun hayowa. Sai ga hawa yana zuba daga idanuwan shi. Amira ta dubi mami ta ce mami kuka yake yi. Mami ta ce na gani. Ya dube su. Ku ce ma Habibar dan Allah ta turo min uwata na ganta. Amma ko da suka zo sai mama ta ce a'a ba za ni ba. Mami ta ce dan Allah mama ki bar ta je, kuka yake fa. Jin hakan yasa ni ma na ƙara fashewa da kuka. Amma mama ta ce ba zan je ba. Mami ta ce to ni kam ba zan iya zuwa na ce masa haka ba. Sai dai Amira ta je. Ita ma dai dan kar ya ta jira ne. Da kuka Amira ta dawo ta ce ya tafi, kuka yake yi. Kuka yake yi sosai. Na idar da sallar magariba ina zaune a takure, duk tausayin mahaifina ya cika ni. Alhaji ya shigo da sallamarsa. Ba sosai yake shiga ɗakin matan shi ba, sai in buƙatar hakan ta taso. Ya ƙaraso wurina. Ya dai Iman, lafiya dai ko? Na ce lafiya ƙalau. Ka da lafiya, ya kasuwa? Alhamdulillah Iman. Kuma lafiya lau. Alhamdulillah Iman, kuma lafiya lau muka dawo. Ina Habiban fa? Na ce tana cikin ɗakinta. Ya nufi ɗakin mama yana faɗin Habiba, Habiba sarkin hidima, hala wani aikin take yi. Sun jima sannan suka fito. Na ga fuskar mama murtub babu alamar dariya. Ta zauna kan kujera, shi ma ya zauna kan ɗayar kujerar da ke kusa da shi. Yana faɗin ban san ki da fushi ba Habiba, ba halinki ba ne riko, kuma ba kya gaba. Kuskure mutumin nan yayi, ya kuma gane har kasuwa ya same ni shi da wani Ibrahim, ban san wanda ya nuna musu ni ba, sai dai ganin su na yi. Na ce miki har kuka yi a gabana, yanzu ki yi haƙuri ki zo mu je, suna falo na ku gaisa. Mama ta ce cikin fushi Alhaji Muktar na taɓa yi maka musu? Ya ce a'a. Ta ce to tun da ka ji na ce ba za ni ba, ita ma ni na haife ta, ba za ta je ba, ko kukan jini yake yi ba za mu je ba, yanzu ne ya san da mu, ba zan iya ba wallahi, in kuma ya matsa min sai na maka shi a kotu. Da sauri na dubi mama, kalmar ta bani mamaki. San ban taɓa tunanin mama tana da fushi haka ba. Hawaye so mazuriya a kumatuna, san ba zan so haka ba. Alhaji da shi ma mamaki ya hana shi magana, sai ya miƙe ya fita falon shi, ya samu babana da yaya Ibrahim, haƙuri ya ba su gami da ce musu zai samu kawu malam. Can kuwa suka tafi. Kawu malam ya jima yana yi ma babana nasiha, sannan ya ce ya je gobe ya dawo su je unguwar Rimin. Misalin ƙarfe 2 saura kwata, zaune nake kan sallayar da na yi sallah, na jima ina addu'o'ina game da matsalolina. Mama da ke kan kujera ta dube ni.
Yanzu ya za a ki haɗa lesson da kwamfuta school ɗinki? Na ce ni fa mama yanzu duk ba su ne suke damuna ba. Karatun ma ya fita daga raina. Mama ta kafa min ido sannan ta ce to me zaki in baki karatun ba? Na shiru ta saka salati. Ku ji min yarinya, aure kike so kenan ko? Nan ma ban yi magana ba. Ta ce shikenan, kuɗi na ya wuta sai ki fito da miji ko? Na duba mama na ce ba fa dan haka ba ne ba. Dan sai kuma na yi shiru. Yi min magana mana, dan menene? Dama wani abokin yayanmu da yake can Ingila yake sona, ya ce kuma a can za mu zauna, can zan yi karatun. Mama ta ce Alhaji ya yi min maganar shi. To kuma dai za ki yi karatun ai sai da sakamako mai kyau ko? Na ce to wani ma lesson zan shiga? Mama ta ce ga wata nan Ramat Road, tunda an kusa fara jarrabawa. Ina ga ma Salma tsohuwar makarantar ku za ki zana jarrabawar a can. Na ce yauwa da ma ya fi. Alhaji ne ya sallama. Mama ta ce lafiya Alhaji na ganka da rana? Ya ce lafiya lau. Ya dube ni. Na yi mishi sannu da zuwa. Ya ce ku zo Habiba ke da Iman ku same ni a ɗakina. Gabana ya faɗi. Mama ta ce in fa baban Iman ne ba za ni ba. Ya ce ina da jiran ku. Falon cike yake da mutane. Alhaji ne a kujerar bakin ƙofa ta biyu. Sai kawo malam can gefe na gane ya Ibrahim ne da kuma babana, sai wasu mutane uku da ban san su ba. Nan da nan mama ta ɗaure fuska kusa da Alhaji ta koma ta zauna. Ni ma na zauna ƙasa gefen mama. Sai baba ya ce uwata zo nan kusa da ni mana. Na dubi mama sai na ga ta kalle ni, don haka sai na nufi gurin babana. Ƙasa na zauna, ya jawo ni kaina ya ɗora kan gwiwoyin shi. Na ji wani irin muguwar soyayya irin na ɗa da mahaifi na ratsa ni. Kawo malam ne ya soma magana. Habiba, ga mahaifin Amina ya zo ba da haƙuri akan irin kuskuren da ya aikata a can baya. Mama ta ce ai ni bai mun komai ba. Babana ya ƙarfin hali ya ce haba Habiba, na san na yi miki kuskure, don Allah ki yafe ni. Na san ba ki da riƙo Habiba. Mama ta ce ai ni Idris don ka sake ni ba laifi kai ba, tunda halas ne, sannan Allah ya bani wani mijin wanda ya fika komai, ni ma sakamakon haƙurin kenan. Na dubi mama ban ji daɗin maganar da ta faɗa ba. Babana aka fi na kuma gyara kwanciyata a jikin shi. Ni ina son shi, na ce a raina. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta ci shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Bebu Nayis, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.